Sarkin Kotso, a cikin waƙoƙinka akwai guda daga cikinsu wacce babu shakka duk mutanenmu na dauri idan suka ji wannan waƙar tana taɓa zukatansu, kuma kai ma ka san wannan waƙar, ba sai na gaya ma ba, wai wacce ce wannan waƙar?
Ito, waƙar dai da nake tunanin ka yi tambaya a kanta ba za ta wuce waƙan mahaifina ba. Ba ta bace, ta mahaifina ce, amma dai da abin da ya shafi mahaifina ya shafe ni, da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ya ita wannan waƙar tana da tarihi mai tsawon gaske, wanda inda da lokaci cikakke da za a ji tarihinta ya cikakke. To amma tunda babu wadataccen lokaci za mu ɗan taƙaita ta. Tarihi ya nuna mun ji cewar ita wannan waƙa da shi Sarkin Kotso Abdurrahman ya yi wa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, kamar wanke zuciyarsa yake so yi a bisa ɗan wani abin da yi masa ake tunanin cewar sarki bai ɗan ji daɗi ba. Wannan tarihi ne zai nuna. Saboda haka sai ya ce to zai wanke kansa. A cikin waƙan ma har kuka Sarkin Kiɗa Abdurrahman yake yi, har a cikin waƙar ƙannensa sukan karɓa suke abun nan. To sai i nazari iga cewar wacce waƙa ce zai yi wa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko ya wanke kansa. Sai yake cewa ya fi ƙarfin raini da gaske Mamman na Abbas. Sai ya ce Ubangijin ɗan Indo da Maitama ɗan Masani. Hikimar yin wannan amshin waƙar a haka shine duk duniya ta san waye Maitama ɗan Masani. Shine ɗan masanin Kano, Yusuf Maitama Sule, wanda Allah ya yi wa rasuwa. Sai ya ce to ubangijinsa ne. Ɗan Masani ya shahara a duniya, kowa ya san wannan, wanda ya san wannan tarihi. Sannan sai ya ce Ubangijin ɗan Indo, shi kuma ɗan Indon kowa ya san waye ɗan Indo a cikin bayin sarki. Shahararren bawa ne wanda ike ya gagara a zamaninsa, ya buwaya. Mukan samu labari ma in sarki zai yi wani abun yakan ce ran sarki ya daɗe ka a yi, kuma ba za a yi ɗin ba saboda isassa da yanda yake ji da kansa. To sai ya ce da shi Ubangijin ɗan Indo da Maitama ɗan wasa. Yau waɗannan bayin sarkin sai ya haɗa su, kuma ya ringa masa baitittuka masu ziga, wanda yake akwai baitin da yake cewa ɗan Audu sai a nemi takubba da bindigogi. Kaga za a yi yaƙi kenan. Sai ce kowa ya ta ƙoƙari domin mun cimma zamani, Mahadi da shi da Dujali babu shiruwa a har abada. Wato Sarkin Kano Muhammadu Sanusi shine Mahadi, shi kuma wancan Dujal ɗin wani ne wanda shi ma ba za mu faɗe shi a irin wannan amma su sun san waye a lokacin, ba sa takun, ba sa jituwa, har ya ce shi ne wannan Dujal ɗin wanda ya ɗauko ko constitution ne ko makamanta haka. Saboda haka sai i zamana ya ziga sarki. To a tarihin wannan waƙar da ina yi wa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko, wani yaron ɗan iya Ado, mun taɓa haɗuwa da shi, yake cewa kai ɗan wajen Abdurrahman ne? Na ce ɗan wajensa ne. Sai ce ai na ga kama. Sai ce mahaifinka lokacin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ya ce ka gaya wa kowa ine masa waƙa ya fito ya zauna ya gama shari'a, sai ya ce a shigo da Sarkin Kiɗa Abdurrahman. Sarkin Kiɗa ya shigo ya zauna ine masa waƙa. Ce wallahi doki tara ibawa Sarkin Kiɗa Abdurrahman. Tara. Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Shi wanda yake bani wannan tarihi ya ce wallahi ya jawo ɗaya daga cikin dokin. Haka ibashu saboda ya ziga shi, yana ji da cewar shi mashahuri ne, ubangidansa ne, ƙasaitacce ne ya Muhammadu Sanusi.
Me yasa idan ana yin wannan waƙar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ake ganin tana tsuma shi?
To ai ya san me waƙar take nufi, ya san kuma dalilinta, ya san tarihinta duk yanda aka yi. Shi sa yake shi ma jinta yake ganin lallai ta tsuma shi. Waƙoƙin guda biyu ne, akwai ta Sa Sunusi Sarkin Yaƙi, yake cewa zakin daga na Abashi. Ɗan Audu Allah ya maka baiwa, ya ce jahilai ba su san wannan ba. Allah sai ya yi akan yi, shi ne ya maka Sarkin Kano. Kuma ya yi haji 20 har yau bai daina zuwa ba. Kai yake cewa ya ji hanyar ma ya gyara ta daga nan har zuwa Saudiya.
Ce ko akan keke tafiya ce, irin ziga ce ta.
To, bari mu bari a rera wa masu kallo wannan waƙa.
To shi kenan. Ya fi ƙarfin raini da gaske Mamman na Abbas. Ubangijin ɗan Indo da Maitama ɗan masani.
Ya fi ƙarfin raini da gaske Mamman na Abbas. Ubangijin ɗan Indo da Maitama ɗan masani.
Da mamu sau hana ƙarya.
Filin maje Nasarawa.
Da mamu sau hana fansa.
Filin maje Nasarawa, sarkin Kano gulbi ke ta koma jikan Usman.
Toran giye
bargi ke ta koma jikan Usman. Ya fi ƙarfin raini da gaske Mamman na Abbas. Ubangiji ɗan Indo da Maitama ɗan masani.
A ji tsoron Ubangiji.
A ji tsoron kasan Kano.
A ji tsoron Ubangiji.
A ji tsoron kasan Kano. Kowa ya karo da dutse kafin ya farga sai ya tsuguna. Ya fi ƙarfin raini da gaske Mamman na Abbas. Ubangiji ɗan Indo da Maitama ɗan masani.
Arna ba su ja da Mamman na Abbas.